Ɗaya daga cikin manyan manufofi da ya sa aka yi wannan tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine domin Allah ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ayoyi daga cikin ayoyin Allah. Allah a Qur'ani ya ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gani daga cikin ayoyin ubangijinsa manya-manya. Wannan Burak da aka zo da ita wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya Isra'i a kanta, ita ma ai aya ce. Dabba ce da take sa kafanta a iya ganinta. Duk inda ganinta zai kai, to kafanta zai kai. Wannan tafiya a takaitaccen lokaci daga Masjidul Haram zuwa Masjidul Aqsa a ɗan wannan takaitaccen lokacin shi ma aya. Sannan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi ta bin kansu tun daga na ɗaya har na bakwai, ai duka waɗannan ayoyi ne na Allah da Allah ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun karanta daga cikin abin da manzon Allah ya gani a wannan tafiya, don Allah ya ce linuriyahu min ayatina, mun yi tafiyar da shi ne don mu nuna mishi daga cikin ayoyinmu. Mun karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa lamma urija bi, lokacin da aka yi mi'raji da ni, marartu bi qaumin lahum asfarun min nuhas. Annabi ya ce na wuce waɗansu mutane da farata na ƙarfe, yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum, suna kartan fiskokinsu da ƙirjinsu da waɗannan faratan ƙarfe. Fa qultu man haula'i ya Jibril? Sai nace Jibril, waɗannan kuma su wane ne? Qala haula'i alladhina ya'kuluna luhuman nas. Yace waɗannan su ne masu cin naman mutane, magulmata, in giba. Haula'i alladhina ya'kuluna luhuman nasi, su ne waɗanda suke cin naman mutane, wa yaqa'una fi a'radihim, wanda suke shiga cikin mutuncin mutane. Yana ɗaya daga cikin abin da za ka ma kanka da kanka nasiha da wa'azi shine ka kiyaye shiga cikin wani mutunci na wani musulmi, ka kiyaye taɓa mutuncin wani musulmi. Mun karanta wannan aya ta cikin Suratul Hujurat da Allah subhanahu wa ta'ala ya dunkule waɗansu ababa uku ya ja kunnen waɗanda suka yi imani a kansu. Abu na farko, ijtanibu kathiran min az-zann. Allah ya ce ku nisanci yawan mummunan zato wa mutane. Kaga ɗan uwanka, ka zaci mummunan abu a kansa abu kaza, ka zaci mummunan abu a kansa kaza, ka zaci mummunan abu a kansa kaza. Allah ya ce ijtanibu kathiran min az-zanni, ku nisanci da yawa na daga cikin zace-zace. Allah ce inna ba'da zanni ism, sashin waɗannan munanan zato da kuke ma bayin Allah, Allah ce sabon Allah ne, halaka ce akan Allah. Sai ya ce wala tajassasu, kar ku dinga bin diddigin sirrin mutane domin ku gano laifukansu. Wala yaktab ba'dukum ba'dan, kar sashin ku ya dinga gibar sashi. Wannan ya zauna yana juyawa a fara gulmansa, wannan yana zama yana wucewa a fara gibarsa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ya ma'ashara man amana bi lisanihi wa lam yadkhul al-iman qalba, ya ku waɗanda suka yi imani a baki amma imanin bai shiga zuciyarsu ba, la taktabul muslimin. Annabi ya ce kar ku yi gibar musulmai, ma'ana ku daina gulman musulmai, kar ku dinga gulman ƴan uwanku musulmai, wala tattabi auratihim, kar ku dinga bin diddigin su kuna so ku gano laifukansu. Wannan al'amari na gulma, kar ka ɗauka wai a tasha ne kaɗai da cikin mata abin ya taƙaita. Yanzu da yawa har Majalisan ilimi za ka samu ana gibar waɗansu ɗaliban ilimi. Wajen karatu ake koyarwa, amma sai ka samu in an zauna na da wahala a tashi ba a ɗauko ko wani malami ko wani ɗalibin ilimi an yi gibarsa ko wani mutum wanda baya alaƙa da su. Jama'a, mun fahimta? Da yawa da yawa ɗaliban ilimi sun fada cikin al'amarin gulma. Da yawa ɗaliban ilimi sun fada cikin al'amarin giba. Kaga waje karatu ake karantarwa, amma ana gulma a wannan wajen. Wani majalisin Alkur'ani ake karantarwa, amma ana gulma a wannan wajen. Wajibi ne dukkan musulmi ya yi aiki da Alkur'ani da sunna. Abin da ya karanta ya yi aiki da shi. Yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata a lokacin da aka yi Isra'i da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ra'aitu lailata usriya bi. Annabi ya ce, na gani a daren da aka yi Isra'i da ni rijalan tuqrabu shifahuhum tuqrabu shifahum bi maqarid min nar. Annabi ya ce mun wuce waɗansu mutane, na ga waɗansu mutane ana yanka labban bakinsu da zarto na wuta. Ra'aitu lailata usriya bi. Annabi ya ce a daren da aka yi Isra'i da ni na ga rijalan, waɗansu mutane, tuqradu shifahuhum, ana daddatsa labban bakinsu, bi maqarid min nar, da wani zarto na wuta. Fa qultu man haula'i ya Jibril? Nace wa Jibril, waɗannan kuma su wane ne? Kala, ya ce haula'i khutaba'u min ummatika. Yace waɗansu masu hutuba ne na al'ummarka, masu gabatar da laccoci, masu gabatar da wa'azuzzuka, masu gabatar da darussa. Ya amuruna nasa bil birri wa yansawna anfusahum wa hum yatluna alkitab. Allah ce suna umurtan mutane da alkhairi, suna wa'azi wa mutane a gyara, suna wa'azi wa mutane a yi ayyukan alkhairi, wa yansawna anfusahum, amma su suna mantawa da kansu. Yana wa'azin amma shi baya aiki da wa'azi. Yana umarni da alkhairi amma shi baya aikata alkhairi. Yana hana sharri amma shi bai bar sharri. Haula'i khutaba'u min ummati, ya ce waɗansu masu laccoci ne, masu hudubobi ne, masu gabatar da wa'azuzzuka ne daga cikin al'ummarka. Ya amuruna nasa bil birri, suna umarni da alkhairi, wa yansawna anfusahum, su kuma su manta da kansu, wa hum yatluna alkitab, kuma suna karanta littafin Allah. Afala yaqilun? Ba za su yi hankalta ba. Kasan shi Allah ba wai ka ɓata ma'ana ba, ka yi fatawa ta son zuciya, ko ka yi wa'azi na son zuciya, ko ka yi gaskiya, ko ka karkatar da aya ko hadisi, ko gaskiyan kake faɗa, in ba ka aiki da shi Allah ba zai barka ba. Ba wai ka juya ba, ka karkata abin ba, ba ka nemi wani abu da wannan wa'azin ba, a'a, kawai ba ka aiki da shi Allah zai barka. Kaga wannan ƙalubale ne ga malamai da ɗaliban ilimi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisin Bukhari ya ce yuja'u bir rajuli yawm al-qiyamah fa yulqa fi nar. Za a zo da wani mutum a ranar alkiyama a jefa shi a wuta, fatandaliku bihi aqtabuhu, idan ya tafi a wutar kayan cikinsa sai ya fashe, fa yaduru biha kama yaduru al-himaru biraha, sai ya yi ta kewaye kayan cikin, ya mai turki ba zai iya ja ya ja kayan cikin ba, sai ya yi ta kewaye kayan cikin. Annabi ya ce yadda jaki ke juya injin mazar kwaila. Fa yajtami'u ahlun nari alaihi, sai ‘yan wuta su yi cincirindo a kansa su kewaye shi, ga shi ma a wuta. Fa yaquluna ya fulan ma sha'anu, za su ce wani me ya faru haka?
Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar. Kai kan ba a duniya kana umurtan mu da alkhairi, kana hana mu munanan ayyuka ba? Kai kake mana wa'azi ba? Alasta kunta ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar? Ba kai kake mana wa'azi mu aikata kaza yana da kyau, mu bar kaza bai da kyau ba? Qala kuntu amurukum bil ma'ruf wa la ati wa anhaakum 'anil munkari wa ati. Yace gaskiya ne, duk abin da nake umurtan ku da shi na alkhairi ni ba na yi, abin da nake hana ku na munanan ayyuka ni kuma ina zuwa na yi. Kaga wa'azi ai bai yi ba. To wannan ba ma wanda ya sai da ayoyin Allah ɗin duniya ba, ba wanda ya karkatar ba. Ai kun ga hadisi, yan wuta ma sun ce yana musu umarni da alkhairi, yana hana su munanan ayyuka. To ai kaga abin da dama ake so kenan ai. To amma mai jefa shi a matsala baya aiki da abin da yake faɗa. Malaika Jibril ya ce ma annabi, waɗansu masu gabatar da kutubobi ne a cikin al'ummarka, suna umurtar mutane da alkhairi, suna hana mutane munanan ayyuka, amma su suna mantawa da kansu, su ba su yi, su ba su aiki da abin da suke faɗa. Allah ya tsare mu, Allah ya tabbatar da mu wajen aiki da abin da muke karantawa muke ambatawa. Allah ya sa mu dace.